Baba Suda, Sarkin Labari.
Shela yake yi wai duk wanda ya san ya kammala makarantar sakandire wai ya je akwai admission a babban makaranta. Bayan kuma shi an yi zargin ko ajin beje ba, hasali ma ɗan taba ne.
Eh, ina sha.
Maganin wuya aka ce a gudu, idan kuma an ƙi gudu a mutu. Aljanin nan da ya jima yana kwarawa wata mai siyar da ƙosai fetur a ƙullun ƙosan nata ya haɗa kayan wai zai hijira.
Bayan ya tsorata ni ya hana ni bacci ni da iyalina.
An yi hasashen cewa wasu daga cikin ‘yan matan da suka cika iya yi da firirita da kwarkwasa da kuma kwalliyar ruɗa samari, to daƙiƙai ne a wajen karatu.
Sai iya yi sai aikin gyaran fuska da kwalliya.
Idan kuka biyo mu cikin shirin, muna da cikakkun rahotannin har da wasunsu.
Amarya, 'yar lalle amarya.
Uwar gida, wai tunanin me kike yi haka? Naga kin yi jigum da ke.
Mai gida, wallahi ina tunanin yadda bikin 'yan nan tamu zai kasance ne. Kaga dai ban yi gyaran kai da na jiki ba. Ita kanta amaryar da ƙawayenta duk ba a gama shirya su ba. Na ma rasa inda zan je, ai mana kwalliya ta gani ta faɗa a kan lokaci.
Shakurminki uwar gida, domin ko kayanki ya tsinke a kusa da kaba. Kasancewar tuni Dani Studio suka tanadar muku da duk wani abu da ya shafi ƙayatar da biki, suna ko kuma wasu shagulgula. Suna yin kwalliyar ƙayata guri wato decoration, ga gyaran jikin amare samfurin mai da tsohuwa yarinya, bugu da ƙari suna yin DJ a gidan biki ko suna ko wani babban taro.
Domin kuwa gwamnatin jihar Kano ta sa halewa wannan kamfani na Dani Studio su gudanar da duk wani taro a jihar Kano. Maza ku garzaya domin ku samu DJ Nazi.
Kai mai gida, to a ina zan same su?
A kasuwar Tarauni cikin birnin Kano kusa da Hamisu Abba Plaza. Domin ƙarin bayani sai ku kira lambar waya kamar haka: 08131991216 ko kuma 07010656422.
Lalle amarya.
Makarantar Jammaja English Academy ta buɗe sababbin rassa guda biyu a nan Kano, ɗaya a Multara ɗaya kuma a Zoo Road. Reshen Multara an buɗe shi ne domin sauƙaƙawa al'umma mazauna unguwannin Kurna, Bacirawa, Rijiyar Lemo, Tudun Bojuwa da Wanau, Tumfafi, Ungwaggo da dai sauransu. Reshen Zoo Road kuma an buɗe shi ne domin sauƙaƙawa al'umma mazauna unguwannin Tukuntawa, Sheka, Tudun Maliki, Maidile, Sabuwar Gandu, Sallari, Karkasara, Hausawa, Gandun Albasa, Court Road, Shagari Kwatas da dai sauransu. Za a rinka gabatar da darussa ranakun Asabar da Lahadi kuma ana sayar da fom a yanzu haka. Ana sanar da masu sha'awar shiga cewar sayan fom da yin rajista ne kaɗai zai kai su ofishin Jammaja Academy da ke Tal'udu Randa Bowl. Ana buɗe ofishin kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Domin neman ƙarin bayani a kira 08067119391 wato 08067119391. Sanarwa daga Malam Kabiru Musa Jammaji.
Ya kika rabka takumi da wannan talatainin daren?
In na ma faɗi matsala ta ai duk yanzu sun tashi. Dan ni yanzu duk duniya babu abin da nake buƙata irin agwaluma.
To saki taguminki ki bani makullin mota domin sabon katafaren kantin Best Medic Store ya tanadi komai tsawon awa 24.
Kuma har agwalumar?
Tabbas a Medic Super Store baya ga kayan masarufi akwai kayan miya, ɗanyen nama da busasshen kifi kowane iri, ga lemuka na gida da na waje, kayan shafe-shafe, snacks da kayan marmari irin su inibi, dabino, ɗata, agwaluma da sauransu. Kuma za a iya zaɓa a bada oda ta hanyar amfani da adireshin www.bestmedics.ng a kawo maka har gida.
To yanzu abin da za a yi, ka bada oda a kawo agwaluma a ɗan haɗo da ɗata. Gobe kuma ka kai ni Best Medics, ni ce fa ne na kera sa'a.
Girman ki ne, suna nan a gadon kaya dab da rawun na Tal'udu daura da gidan Alaramma a nan Kanon Dabo. Kuma za a iya kira ko saƙon WhatsApp akan 08051556585.
Albishirinku al'ummar jihar Kano, shahararriyar cibiyar magani na Kashful Alil ta tanadar muku da magunguna na gargajiya masu tushe da asali akan matsaloli da ke damun al'umma, kamar waɗanda suke fama da cututtuka idan aka yi gwaji ba a gano ƙwayar cutar da ke damun su. Ku tuntuɓi cibiyar Kashful Alil da ke Zuro. Kashful Alil ta shirya tsab domin kawo ƙarshen cututtukan da ke damun al'umma da izinin dubban al'umma sun karɓi magani kuma sun yaba da aikin maganin Kashful Alil. Ku tuntuɓi waɗannan lambobi domin ku yi tambaya kai tsaye akan dukkan matsalar da ke damu. 080.
39 80 63 64 ko kuma 090 33 33 54 80, ko kuma ku same su a daidai Zuro tsohuwar tasha kusa da Outpost Police Station.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin, laƙabin Mande tushen aiki. Za mu kamo tushensa ne da karatun labarai a taƙaice.
Kwamishinan harkokin sufuri da gidaje na jihar Kano, Mahmud Muhammad Santsi, ya ce tuni shirye-shiryen da suke yi yayi nisa na samar da hanyar sufuri ta hanyar jirgin ƙasa. Kwamishinan ya bayyana hakan ne a ganawarsa da gidan rediyon da FM. Wani malamin addinin Musulunci da ke nan Kano, Sani Aliyu Umar, ya ce bai kamata ɗaliban da suka yi saukar Alkur'ani mai girma su riƙa shirya kiɗan DJ ba saboda murnar saukar da suka yi. Ya bayyana hakan ne yayin saukar Alkur'ani mai girma Fatahu Masjid Lita Fizil Qur'an da ke unguwar Kureken Sani ta gudanar a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Mai sharhin nan kan al'amuran yau da kullum, Kwamar Amanan Layi Ahmad Muhammad, ya ce ƙasar nan ta ɗebe shekaru 21 bata samu kuɗaɗen shiga irin na shekarun nan ba, sai dai kuma al'ummar ƙasar nan ba su taɓa shiga halin matsi da talauci irin na wa'annan shekarun ba. Ya bayyana hakan ne ta cikin shirin ɗaurin ɓoye na nan gidan rediyon da Lafiyan. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Salma Hamisu Musa da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun binciken wayoyin juna tsakanin masoya guda biyu.
Za mu fara da saƙon Aisha kan Karofi da ta ce bangar amfanin binciken wayar mai gida ba. Saƙon Awwal mai shayi cewa yayi idan kina son zaman lafiya ki kiyayi duba wayar oga. Mata sai kun je kun gano abin da ba za ku iya bacci ba. Saƙo daga Amina Abdulkadir Zawaciki. Mata da maza binciken waya ba shi da kyau, inji Alkasim Ishaq. Binciken waya na kawo zargi musamman ga ma'aurata. Saƙo daga Hassan Isa. In ba rami mai ya kawo rami. Saƙo daga Salahu Angon Hasina Ɗorayi. Binciken wayar juna haramun ne. Sako daga Nura Tarauni.
Jigon rahotannin a yau zai kalli batun yadda wasu daga cikin malaman makarantar Islamiyya, musamman ma mata, suka yi nazarin cewar wai duk yawancin ‘yan matan da suka cika iya yi da firirita da kwarkwasa da kuma kwalliyar ruɗa samari, to wasun sufa da ƙiƙai ne a wajen karatu.
Ko jiya mun samu wannan matsala a aji huɗu, na zauna da dinga jin karatun nasu na Alƙur'ani, amma wallahi manyan nan sai iya yi kamar kimine ne dan takaici, sai iya yin da kwalliyar ba karatun.
To don tabbatar da zancen dai, jakadiya Aisha Ibrahim Abdul ta fara da tuntuɓar samari, inda suka ce su ba kasafai suke ganewa ba, saboda a wasu lokutan ma idan suna ƙoƙarin taya masu kwalliyar sai kaga sauran suna ta ƙoƙarin kutso kai wai ko da su suke, amma sai su ce ina ba ke ba waccan da ta taɓa kwalliyar ne.
Ba za ka san sanda ma za ka yi ta wajenta ba, kawai za ka je kaɗan dai kai ɗan ƙudurinka dai da ba a rasa ba a matsayinka na ɗan saurayi ka ga budurwa.
To ita kuwa jakadiya Yusra Ismail Zubair ta zanta da wasu daga cikin ƙawayen irin waɗannan ‘yan mata wanda suke ƙoƙarin kai kansu wajen samarin ana ba su ba masu kwalliyar ne, inda suka tabbatar da cewar ƙawayen nasu fa da samarin suke rububinsu kwalliya ce kawai, amma fa kan ba komai.
Suna tafiya suna takon ƙasaita, amma idan kika ƙwanƙwasa ƙwaƙwalwarsu gaba ɗaya babu komai a brain ɗinsu.
Anya kuwa ‘yan mata a ce kan ba komai gaba ɗaya? Alasade ba haushin an ƙi kula ku ba ne an ce sai su ɗin. Ko da dai wata fata ce a matsayinsu na mata ko da karatu ko babu wai kwalliya ba fashi.
A kwalliya ba a fashi, kullum kam ana kwalliya. Ina so duk inda na a ringa cewa ai wancan ta iya ɗaukar wanka, ta iya kwalliya, ta iya taku, ta iya rangwada da kisisina.
To idan kin fita ana samu ana tayawa?
Ana tayawa da yawa ma.
Ita kuwa wata cewa ta yi wai duk wanda yake ganin ba sa ja ɗin, to wataƙila hassada ce yake musu.
Don an ga sun iya kwalliya sun fi farin jini suna da kasuwa ne, don har wasu malaman masu suke tayawa ba wai malamai matan ba da suke ganin ba sa jan.
Gaskiya malamai suna yaban kwalliya ta, wannan zai kira ni, wannan zai kira ni, saboda ɗaukar wanka na.
To malamar dai ta ce wai duk su gama kula samarin suna ta soyayyar da su, amma dai ita duk saurayin da ya tambaye ta za ta tona asiri.
In dai zaka faɗi tsakani da Allah sai ka gaya musu gaskiya. Mutum zai aura ya aura a haka, saboda me kar wata ran ya ce malama wance ce ta bani a rufe.
To, koma dai menene mun tuntuɓi masanin halayyar ɗan adam ɗin nan na Jami'ar Bayero, Dakta Salisu Idris Rogo, wanda ya fashin baƙi.
Ita kwalliya ga ya mace abin so ne kuma abu ne mai kyau. To amma kwalliya idan ta wuce gona da iri, nan kuma matsala ce. Ilimin sanin halayyar ɗan adam akwai abin da muke kira beauty dysmorphic disorder. Wata irin ciwo ne na ƙwaƙwalwa da ya fi damun mata, wanda zaka ga mace kullum tana gindin madubi. To duk macen da kuma take da beauty dysmorphic disorder, bincike na ilimi ya tabbatar da cewa lallai lallai wannan yawanci ba su da ƙoƙari. Za ga hankalinsu ya koma kan kwalliya da yanayin jikinsu maimakon su ba da hankali akan karatu. To amma ba za ka iya sanin cewa lallai kwalliyar tata ya kai mataki na beauty dysmorphic disorder ko bai kai ba.
To labarin dai shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Kuma yanzu sai labarin aljanin nan da ya jima yana kwarawa wata mata mai siyar da ƙosai fetur a ƙullun ƙosan nata, inda a yau da ya ji ayar Allah ya haɗa kayansa wai zai hijira. Ɗanta kuma ya ce wai da zai gan shi kan ya tafi da sai ya gwabje shi.
Ai ba zan gan shi ba, ai ya fi ƙarfi na wannan.
To da ka samo ayar Allah ya kuka da shi?
Fatattaka shi Allah ya yi.
Bayan ya tsorata ni ya hana ni bacci ni da iyalina.
To ai yanzu ya ji ayar Allah ya ce wai ya haɗa kayansa hijira zai ya ma ƙara garin Ina?
Aya ma ƙara tun a lokacin ma. A ayo ya san inda ya fito inda ya koma.
To masanin al'amuran aljanin nan Dakta Yakubu mai gida Katako ya ce dama rashin kiyaye azkar shi yake share wa aljanin hanyar shiga jikin mutum.
Na farko an ba mu damar yin addu'a, cewa za mu shiga gida mai addu'a, in za mu ci abinci mai addu'a, in za mu yi kaza mai addu'a. Barin wannan addu'o'in da ake komanta da su ko kwanciyar bacci na ɗaya daga cikin abin da ke jawo aljanu suke shiga jikin mutane.
To yanzu fa ta ce wai ba za ta sake fara komai ba ba tare da ta ambaci Allah ba, ko da kuwa bugun ƙullun ƙosan nema.
Tun kafin na buga kullun kusa zan ce bismillahi, da na yi malkaɗan nan zan zo in sa gishiri in buga. Zan ce bismillahi.
Karatun tsama fa.
Karatun tsama bismillahi.
To ai gwara dai a kiyaye ɗin, za mu leƙa kasuwa mu ɗauko talla.
Assalamu alaikum uwar gida.
Alaikum salam mai gida, barka da zuwa.
Uwar gida.
Na'am mai gida.
Ba tare da ɓata lokaci ba, ina mai farin cikin sanar da ke cewa wannan tafiya da na yi ta yi kyau, dawa ta yi nama. Na samo mana kuɗin da za mu sayi gida.
A hayye mai gida, alhamdulillah mun gode wa Allah.
To, amma kuma wani hanzari ba gudu ba uwar gida. Ga dai kuɗin sayan gida Allah ya hore mana. To amma yanzu ina za mu samu gidan da za mu saya? Uwar gida?
Mai gida kenan baka labarin dillalin nan da ake tallan sagen rediyo a koda yaushe? Alhaji Ɗanlami Kosa mai sayan filaye da gidaje yana siya kuma yana siyarwa.
To, ko shine na ji ana cewa mai dalilin aure kosawa gatan zaurawa da amare da ƴan mata.
Kwarai kuwa mai gida.
Faɗuwa ta zo daidai da zama, sai ki tashi mu je gurin kosawa domin mu duba gida mai kyau. Kosawa, dillalin filaye da gidaje. Domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi kosawa a shago number B27 kan titin Sheka, Sabuwar Abuja, Mufida Plaza, Kano. Ko kuma lambar waya kamar haka: 08069330278, 08082809600. Alhaji Ɗanlami Bala Kosawa, dillalin filaye da gidaje.
Idan ana maganar yadda ake koyar da kafa kyamarar CCTV ta zauna ɗaram ko kuma dasa muku ita a ofisoshi da gidajenku da sauran wurare ta ratsa ta ko'ina lungu da saƙo, to babu kamar kamfanin Nimbo Nela Technology Limited. Sannan idan kuna kishin ruwan koyon yadda ake haɗa hasken wutar sola sai ta zizar, ballantana kuna burin zama gwanayen iya haɗa wutar lantarki, electric wiring, da aikin haɗa famfo, plumbing, da zama zaiba a fagen creative media, ɗaukar hotunan zamani na bidiyo da na kati, da sarrafa hotunan editing musamman na bidiyo. Bugu da ƙari za a koya muku home automation, yadda ake sarrafa wutar lantarki da kayan wutar lantarkin ta cikin wayar hannu daga ko ina ake a duniya. To ku sha kurminku, ya shirya tsaf domin koyar da matasa maza da mata dukkanin waɗannan da irin fasahar da ƙwararrun injiniyoyinsa suka ƙware a kamfanin Nimbo Nela na ƙasar China. Ku je kamfanin Nimbo Nela Technology Limited da ke lamba 20 a ginin Binta Ɗan Baffa Plaza kan titin Audu Bako, dab da ofishin Nine Mobile. Ku mallaki form domin ku soma kusa-kusan ku kai tsaye. Za ku iya kiransu ta 08052798001 ko 08060110969. Nimbo Naila Technology Limited.
Assalamu alaikum jama'ar Kano. Ina ma abota son koyon turanci tsagwaransa kalkala sarrafa harshe. Makarantar MMI International English School. A yanzu haka sun fara bada form na zango na biyu, wato second batch, wanda su kuma za su fara karatu a wata mai kamawa February. Da kai da ke da ku maza ku hanzarta ku samu naku form ɗin domin shiga cikin karatu na zango na biyu, wato second batch. Muna da ɓangare na manyan mutane VIP class. Form kadai zaka siya ₦2,500 ba tare da ka biya ko kobo na registration ba. Sa'an nan za a baka kayan karatu kyauta daga hukumar makaranta. Dan ƙarin bayani zaka iya kiran mu akan lamba kamar haka: 07044442107 ko kuma 07044445679, ko kuma ka same mu a ofis ɗinmu da ke kan titin Zuro, daura da gidan man Total, kwanar titin masallacin Murtala Plaza da ke kallon police station na filin Hoki. Ka tuna akan fom ɗinmu zaka ga sunan MMI International English School. In baka ga sunan ba to ba shi bane. Wannan tallafi ne na san ci gaban ilimi a jihar Kano daga hukumar makarantar MMI International English School.
Ita ce madara kuma ta ga sauƙi ba a yawai.
Uwar gida, zo ki ɗanɗana wata sabuwar madara daga kamfanin L&Z.
A haye!
Eh, sunanta Greek yogurt, kuma da cokali ake sha.
Iye!
Yara, kuma ga taku sabuwar mai suna Yaro Yogurt. Yawwa, barka da sabuwar madarar Greek yogurt da kuma Yaro yogurt ta cikin leda 'yar sachet, duk daga shahararren kamfanin L&Z. L&Z, madarar shanu zalla daga shanu masu lafiya kuma kiwon gida a tsaftataccen yanayi cikin gona a ƙauyen Fari da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, jihar Kano. Ingantattun kayan L&Z sun haɗa da yogurt masu gangariyar ɗanɗano iri-iri, akwai kuma fura da nono da kuma zallar madara L&Z Fresh Milk. Ana samun dukkan nau'ikan madarar L&Z a dukkan Najeriya cikin shaguna manya da ƙanana, duk domin lafiya da jin daɗin yara da manya. Ga masu buƙatar kayan L&Z domin kasuwanci ko dillanci, a tuntuɓe mu kai tsaye ta lambobin waya 09139364008 ko 07058894452.
Mai madarar shanu.
Marabanmu. To nan kuma wani matashi ne Ibrahim Tukur ɗan unguwa uku, da yanzu ya hijira zuwa Mariri. Aka yi zargin ya ringa yin shelar wai duk wanda ya san ya kammala makarantar sakandire, to wai ya je akwai admishin a babban makaranta, bayan kuma an yi zargin shi ko ajin beje ba, hasali ma ɗan taba ne. Ya riga ya faɗa hannun su kwamandan bijilante Adamu Abubakar fiya-fiya da suka tambaye shi sai ya ce ya aikata kuma da gaske ne ɗan tabar ne.
Eh, ina sha.
To da me da me kake sha?
Da wiwi ne. Na ce ne zan nema mai makaranta, shine ya bani kuɗin.
To da ya ba kuɗin ka bashi wani takarda?
A ban bashi ba.
Ka taɓa kai shi makaranta?
A ban taɓa kai shi ba.
To me yasa kai mai haka?
Wallahi kawai dai akan dai ya zo da tsautsayi ne wallahi. Da dai mun afuwa na yi laifi.
Kowane lokaci mutane ya kamata su dinga wayewa duk irin mutumin da ya zo ce zai maka hanyar aiki ko hanyar wata makaranta. Wa'annan mutanen suna da salon irin wannan cutar da dama. Ko matakin da zamu ɗauka zamu kai shi police station ne yanzu.
To kowa dai ya ɗebo da zafi aka ce bakinsa, kwatankwacin wani matashi Abdullahi Garba ɗan unguwar Sharaɗa, Da kotun shari'ar Musulunci ta Brigade PRP ta same shi da laifin sheme wani Umar Alhassan Yusuf a kada faffaɗan katako, har ma ta ɗaure shi watanni 6 ko tarar ₦30,000. Sai kuma ramakon kuɗin magani ₦233,000. Haka jakadan labarin Abubakar Sabo ya rawaito daga kotun, kuma daga kotun sai jakadiya Zainab Aminu Bakori da rahoton batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin da fitaccen attajirin nan Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata da ke Kano ya ce matsalolin Najeriya sun sanya shi zub da hawayen takaici. Na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a kafafen sada zumunta. Ya zubar da hawaye a wajen ƙaddamar da wani littafin da Ɗantatan ya ɗauki nauyin fassarawa a Jami'ar Bayero ta Kano yayin gabatar da jawabinsa, inda ya ce matsalolin ƙasar nan kullum ƙara ƙaruwa suke, kuma shugabannin ƙasar babu ruwansu da halin da 'yan ƙasar suke ciki. Yana zubar da hawayen ya ce Allah ba zai gyara mana ba har sai mun gyara da kanmu. Yana yi yana karanto Alkur'ani. Wannan abu da yayi ya ja hankalin jama'a sosai, suna cewa kun ga masu kishin ƙasa, wasu na cewa ai ƙasar nan ba kuka ba ne maganinta, sai dai mu haɗu mu yi ta addu'a. Labarinmu na ƙarshe shine wanda kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles Ahmad Musa ya ce babu wata ƙasa da za ta iya hana Najeriya lashe gasar cin kofin nahiyar Afirka da ake gudanarwa a ƙasar Cameroon. Mutane na ta tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa su ma haka suke gani, saboda an haɗa ƙwararrun mutane a cikin tafiyar. Wasu kuma na cewa ba dai magana ba, a yi abin a aikace tukunna sai mu gani. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To kafin mu ƙarƙare makarantar Alu English Academy da ke Zoo Road, wacce ta fice wajen koyar da yin rubutu da magana a harshen Turanci tun daga matakin farko da kuma bunƙasa shi a sauƙaƙe, ta fara ɗiban ɗaliban sabon zango. A ranakun Asabar da Lahadi ake yin karatun a makarantar WKP da ke kallon gidan man ƙoƙiya a titin gidan zu kowane zango wata 3. Akwai kuma ajin VIP na rana da dare. Suna da ƙwararru kuma haziƙan malamai da suke koyarwa akan tsari mai kyau, domin koyo daga farko ko kuma ƙwarewa a magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe. Idan za a shiga makarantar Alu English Academy da ke Zoo Road, sai a hanzarta aje kantin Sadaraki da ke kallon gidan zu a sai fam ɗin a ₦500 kacal. Domin ƙarin bayani sai a kira lambar waya, 09092822329. Manufar dai ita ce samar da warakar matsalar ku kan yaren Turanci a sauƙaƙe, sai kun zo suna jira.
Ina 'yan DJ DJ na Kano da kewaye, ga fadama ta samu. DJ Win, DJ Africa tare da haɗin gwiwar Win Arewa sun zo muku da wata gagarumar gasa wacce za a gwabza a tsakanin 'yan DJ DJ. Shin kana so ka zama shago?
Ko zakarin gwajin dafi a cikin 'yan DJ DJ? Kasance a cikin wannan gagarumar gasa.
Wanda ya zo ta ɗaya zai iya more tamfatsa tamfatsan kayan DJ irin su Sarato. Na biyu da na uku za su more manyan kyaututtuka.
Gasa ta farko da ta biyu za a yi ta a dandali. Gasa ta ƙarshe za a yi ta a rediyo da Arewa 24. Dandazon 'yan kasuwa, 'yan siyasa, kamfanonuwa za su halarci wajen gasar DJ Win, DJ Africa. Domin shiga gasar, fom ɗinka akan ₦5,000 a Freedom Radio gurin Muntari Mai Lemo, ko a Arewa Radio, ko a Win Arewa da ke Ciranci, ko kuma a tuntuɓe su a nambar waya kamar haka:
08144831530.
Makaranta na nemi ilimi baba.
Shahararriyar makarantar nan wato Ashakur English and Computer Academy, wacce ta saba horar da ɗalibai akan rubuta jarabawar JAMB, a yanzu haka ta shirya tsaf domin fara ɗaukar sababbin ɗalibai wanda za su rubuta jarabawar JAMB ta shekarar 2022, domin ba su kulawa ta musamman akan jarabawar ta JAMB ta hanyar yi musu lesson da kuma CBT training akan kwasa-kwasai da ɗalibai za su zana jarabawar a kansu har na tsawon wata 3 kafin ɗalibi ya zana jarabawar ta JAMB. Duba da yadda jarabawar ta koma akan na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta, domin ɗalibi ya samu makin da ake buƙata da kuma samun ingantaccen ilimi wanda zai taimaka masa har zuwa jami'a. Makarantar na nan a Sabon Titi kan hanyar zuwa Gaida, gida mai lamba 3 na Isa Store saman Bene, ko a lambar waya 08024010036 ko 08022764729 ko kuma 09094764694.
Mai sauraro baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Abubakar Sabo, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.